Da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Bari in gaya muku wani abu, wasu lokutan kamar dai yadda Yesu ya sha wahala domin mu, Allah zai kiraye ka, ka kasance baka jin daɗi ko ka sha wahala a ranka domin a jawo wani zuwa mulkin sama a yantar da shi. Allah ba zai taɓa yin amfani da mu ba idan muna tsammanin komai zai kasance da jin daɗi kowane lokaci. Kada ka guje wa abubuwa, ka bari kawai sa'an da Allah yana cewa ka bari. Sa'an da mu manne ma wani ko wani abu wanda za mu so mu guje masa, muna shan wahala a cikin ranmu. Kuma ban san game da kai ba, amma ina tunanin zafi mai raɗaɗi na yanayin ji ya fi zafi na cikin jiki haka. Ina nufin gara in kasance da mugun ciwon kai a wani rana da ƙaryayyen zuciya. Aƙalla kana da wani abu da ke tafiya cikin jikinka, za ka iya watakila ka samu wani magani domin shi, amma idan yana cikin ranka ne, Allah ne kaɗai wanda zai iya magance shi. Amen. A gaskiya ba zan ma iya yin tunanin cewa Dave ya yi gwagwarmaya da ƙoƙarin zama cikin aure tare da ni ba cikin 'yan shekaru kaɗan na farko da muka yi aure. Kuma ina nufin na sauce ya kasance abin ban dariya, amma a gaskiya shirme ce ni. Kuma ka gane akwai labaru masu ban dariya da yawa haɗe da shi. Dave da ni mun yi hira sau biyar kawai muka yi aure. To ka sauce ba shawara ce mai kyau ba ne, amma ina tsammani ya kamata mu yi shi da sauri kafin ya gano yadda menene asali na ya kama da. Ina nufin babu lokaci na ɓatawa a can. Kuma a daren nan da ya haɗu da ni ya ce ya gaya wa Allah cewa wacce ne yarinyar da zan aura. Don haka ina nufin abu na daga Allah ne domin mu ƙwarai, kun gane, ina nufin lallai. Kuma Allah ya shirya shi, yana da ƙarfi a cikin ruhaniya, ya ɓalliga sosai, kuma ya riga ya shirya shi domin ya tarbiyar da ni. Wani yarinyar mai ƙaryayyen zuciyar wadda tana ƙauna Allah amma tana da ciwuwuka da yawa a ranta. To na san cewa Dave bai ji daɗi ba a cikin na yawanci waɗancan shekarun, wancan yana da wahala. Bari in gaya muku wani abu, wasu lokutan kamar dai yadda Yesu ya sha wahala domin mu, Allah zai kiraye ka, ka kasance baka jin daɗi ko ka sha wahala a ranka domin a jawo wani zuwa mulkin sama a yantar da shi. Allah ba zai taɓa yin amfani da mu ba idan muna tsammanin komai zai kasance da jin daɗi kowane lokaci. Kada ka guje wa abubuwa, ka bari kawai sa'an da Allah yana cewa ka bari. Kalmar nan wahala yana nufin ka zauna a ƙarƙashin. Ka zauna a ƙarƙashin wasu abubuwa da mai yiwuwa za ka so ka kauce masa. Dave Krista ne mai ƙarfi, amma ni ban, kun gane, bai yi tunani saki na a zuciyarsa ba, amma na san cewa wasu lokuta yana da wahala. Amma ina so ku ja shi gaba da sauri zuwa shekaru 49. Mun yi aure shekaru 49 yanzu. Kuma ina so ku ga wace mata mai kyau yake da shi yanzu. Ina nufin ku dai dubi abin da zai rasa idan da ya bar ni. Na ce wa Dave ranar can, saboda bana tsoron faɗa magana, na ce wa Dave ranar, na ce, "Dave, idan wani abu ya taɓa faru da ni, ba za ka taɓa yin aure ba, saboda idan ka aure wata wanda tana nan daidai, za ka kasance ba ka jin daɗi har na mutuwa." Ya ce, "A'a, kin yi gaskiya, ban tsammani wata za ta zarce ki ba." Sa'an da mu manne ma wani ko wani abu wanda za mu so mu guje masa, muna shan wahala a cikin ranmu. Ka sha wahala yana nufin ka cimma burinka ko da kana fuskantar gaba. Kun ga ina da girma wajen gamawa, ba shi da wuya a fara wani abu. Kowa yana tafi da yin ihu sa'an da ka fara, suna tsammanin shawarwarinka shawarwari masu kyau ne. Ba za su yi niyyar su taimake ka gama su ba, amma suna tsammanin shawarwari masu kyau ne. Amma sai ka fuskanci abubuwa, ban damu da ko da ka fara yin kasuwanci ne ba, ko kana girmar da yaro ne. Kana so ka yi aure, kana so ka kasance da aure mai daɗi, kana so ka biya kuɗin gidanka, kana so ka shiga yin bishara. Ko da menene yake, za ka samu su cikas daga shaiɗan. Babban ƙofa ta samun damammaki sun buɗe gare ni, Bulus ya ce, kuma tare da shi makiyayi da yawa. Ina tsammani ya kamata mu ƙara ƙarfafa ɗan kaɗan a cikin majami'a yau, kuma kada mu yi saurin guje ma abubuwa. Wannan wani ɗaukacin jeri ne na saƙonni, amma Na yi ɗaukacin jeren koyaswa a kan guduwa, guduwa daga abubuwa, kuma kun san akwai labarbaru masu girma a cikin Littafi Mai Tsarki inda mutane sun gudu daga abubuwan da suna da wuya, kuma kowane lokacin da suka gudu sun ƙarasa a ƙungurmin jeji. Sai kuma a ƙarshe Allah ya sa suka koma suka fuskanci wancan abin da suka guje masa. Ya faru da Hajara, ya faru da Musa, ina nufi akwai mutane da yawa kawai da wannan abin ya faru da su. Sun gudu, sun tsiyace a cikin jejin. Allah ya bayyana a wani lokaci a shekaru na gaba ya ce ma Musa, yanzu ka sake komawa zuwa Masar. Ya ce ma Hajara, ki sake komawa zuwa uwar gidanki, ki miƙa kanki gare ta. To ya kake so wancan? Ba wanda yake so wancan. Ina son ka je ka fasa su a kansu Allah, kada ka sa ni in koma. In ji da shi kawai. Kuna nan ba damuwa a waje can? To me yasa Allah bai yi duniyan da babu mugunta ko shan wahala ba kawai? To yaya hakan? A rana ta farko a gonan Eden, komai yana nan da kyau, ba Allah ba ne lalata shi, mutum ne lalata shi. To, kuma kada mu yi fushi da Adamu da Hauwa, mu ma da mun yi wannan abin inda muna ci wataƙila ma da sauri fiye da yadda suka yi. Allah ya so mu ƙaunace shi, kuma domin ƙauna ya kasance sai ya zama akwai zaɓi na yardan rai. Ba za ka iya kasancewa da ƙauna ba in babu zaɓi na yardar rai. Kada ka taɓa yin tsammani wani ya ƙaunace ka da kana ƙoƙarin ka yi iko da shi. Kada ka taɓa yin tsammani wani ya ƙaunace ka da kana ƙoƙarin ka yi iko da shi. Za su tsane ka ne kawai, ko da ma ka yi nasara a wajen yin iko da su, za su tsane ka. Don haka Allah ya ba wa mutum yanci yin zaɓi na yardar rai, kuma sa'an da ya ba mu yancin yin zaɓi, ya san cewa akwai yiwuwar aikata mugunta. Wancan ba nufinsa ba ne. Ya ce, kana da duka waɗannan, ina faɗa masa kada ya yi wannan abu guda ɗaya kawai ne. Tarin yanci abu ɗaya kaɗai ne Allah baya so ka yi, saboda idan ka yi shi ba zai zama maka da kyau ba. To, sun yi shi dai. Kun san labarin. Ba laifin Allah ba ne cewa mugunta da rashin adalci a duniya. Ba laifin shi ba ne, kada ka ɗaura ma Allah laifi saboda damuwoyinka. Yanzu rabin nasosi akan damuwoyi, rabin su wanda wannan labari ne mai kyau. Duka akan Allah yana ceton mu daga wahala ne suke. Duba, gani, dubi yadda kuke murna. Ban samu wani wuhu sa'an na ce akwai nasosi guda 175 akan shan wahala ba. Amma sa'an na ce rabin su akan Allah yana ceto mu daga shan wahala ne. Hu, i. Amma kuma babu ko ɗaya daga cikin waɗancan da ya ce sa'an da. Da yawa ne damuwoyi masu adalci, amma Allah yana cetonsu daga cikin dukansu. Yaushe? Kada ku yi kasala wajen aikata alheri, gama in lokaci ya yi za ku yi girbi idan ba ku suhu ba. Yaushe? To me yasa cewa wani lokaci muke sa kanmu cikin damuwa saboda dukan wahalhalu kuwa zunubi ne ya kawo su, ko zunubinmu ne, ko dai na wani ne? A nawa ɓatun zunubin ubana ne ya jawo mani shan wahala, zunubin uwana ne ya jawo mani shan wahala. Yawancin wahalhalunmu yana zuwa ne daga abubuwan da waɗansu suke yi. Za mu so mu yi tsammanin dukansu waɗanda ba su ba da gaskiya ba ne, amma wannan ma ba gaskiya ba ne, da yawansu Kiristoci ne, kuma wancan lalle yana yin ɗoyi. Amen. Sa'annan kuma akwai wannan tsarin na zunubi yana aiki a cikin duniya. Kawai don haka akwai mugunta a cikin duniya, kuma kun gane ina ta tunani akan wannan, nawa daga cikin ku za ku iya gane cewa mugunta da rashin adalci yana kamar ya fi na koyaushe da aka taɓa yi a duniya a yanzu. Ina nufi ya zama mani da wuya in ma yarda a cikin iya shekarun da na kasance a raye yadda yake ta ƙaruwa. Amma ga irin yadda nake ta tunani a kwanan nan, ina tunanin cewa da zarar lokaci yana tafiya, da zarar yawan mugunta da rashin adalci Shetan da yake a bayan duka wannan yake da damar yin aiki kuma yana ta ƙara yaɗuwa da yaɗuwa. Kuma na ba da gaskiya wannan ra'ayina ne, ba ina kafa wani sabon akida ba ne. Na ba da gaskiya har ma da yawa daga cikin wasu ire-iren mugayen yanayoyi nan da ambaliyoyi da guguwoyi, ina tsammani yawancinsu duniya ne kawai yake gurnani a ƙarƙashin nauyin zunubi. Littafi Mai Tsarki ce duniya ma tana jiran ceton 'ya'yan mutane, cewa duniya tana gurnani a ƙarƙashin nauyin zunubi. Amma ga abin da Allah yake gaya mana, mu ne hasken duniya, kuma dukan abin da Allah yake so mu yi shine mu fita can waje daga cikin ƙananan lungunan mu nashi mu haskaka. Amin. Kuma ɓangare na wancan haskakawan bayan gunaguni ba ne, mun gane wancan a cikin sujada na farko. Ɓangare na wancan shine sa mutane su sani, kuma ba ina cewa ka yi masu wa'azi ba ne. Ina fuskantar lokaci mai tsananin wahala a yanzu haka, ban gane me yasa wannan yana faruwa ba, ban gane me yasa wannan ya faru ba, amma na amince da Allah. Mutane su san ka amince da Allah. Allah yana da kyau kuma na amince da Allah, na ba da gaskiya zai sa wani ya aiki ya zama mani da kyau. Bari in gaya maka wani abu, idan za mu fita zuwa duniya mu fara yi kamar Kiristoci maimakon yi kamar duka mutane nan da ba Kiristoci ba ne, za su iya gane bambanci da ke tsakaninmu da su. Ya kamata mu nuna masu abin da suke so. Ba za mu burge kowa ba idan ba mu taɓa samun wani damuwoyi ba. Yesu ya ce a cikin duniya ku zaci me za ku sami tsanani. Ku yi murna, na yi nasara akan duniya. Kun san me, mun rigayya mun karanta ƙarshen littafin. Mun san abin da zai faru. Ga tunani mai burgewa, ka san ba sai ka yi nasara a kowane yaƙi kafin ka ci wani yaƙi ba. Mun rigayya mun ci yaƙin. Ba na cin kowane yaƙin da nake da shi, amma duk da haka na amince da Allah. Kuma na san cewa zai haɗa shi duka a wuri ɗaya, ya yi aiki da shi duka, kuma a ƙarshe duka zai yi aiki zama da kyau. Kun san me? Abin da na biyo ta ciki a yayin da nake ƙarama abu mai tsananin ban tsoro ne, mai muni ƙwarai. Kowane sau ɗaya a lokaci tunanina zai koma baya ga wasu cikin abubuwan da ubana ya yi mani, sai kawai in yi tunanin, "Ugh, na tuna yadda na tsane shi, kawai, oh, yadda na tsane shi." Kuma Allah ya bani alherin in kula da shi a cikin shekaru 10 na ƙarshen rayuwarsa, kuma na kai shi ga Kristi da yi masa baptisma. Kada ka bar Shetan ya ci nasara. Wane irin abubuwa ne Kiristoci ke shan wahala? To, na farkon fari, Littafi Mai Tsarki ce za a tsananta mana domin kasancewa Kiristoci, wacce yana nufin cewa mutane za su yi gaba da kai, za su yi maka adawa. Mu yi ƙoƙarin duba wasu fasara na kalmar nan tsanani, kuma ɗaya daga cikinsu ya ce a gama da abu. Sai na yi tunanin cewa wancan yana da burgewa, kun san Shaiɗan zai so ya gama da mu kuma yana amfani da tsanani da zaton zai yi shi. Markus Sura 4 aya 17. Kuma akwai Kiristoci waɗanda ba su da asali a cikinsu, amma sukan jimre kwanaki kaɗan, sa'an nan lokacin da ƙunci ko tsanani ya tashi sabili da magana, nan da nan su yi fushi, su yi fushi, suna haushi, suna kiyayya, sukan yi tuntuɓe. Waɗannan su ne Kiristocin da ba za su taɓa girma ba, ba su taɓa kasancewa da wani ƙarfi a cikin ransu. Dukan abin da suke da shi kawai shine baƙin ciki da kiyayya da fushi, kuma ba su ganewa me yasa nake fuskantar wannan, bai yi kyau ba, bai yi daidai ba. Timotaus ta biyu Sura 3 aya 12, ina ƙaunan wannan. I kuma dukan waɗanda suke so su yi rai mai ibada cikin Kristi Yesu za su sha tsanani, za a sa su su sha wahala domin ra'ayinsu na tsayuwa akan addini. Yanzu, bari in gaya maka wani abu, za ka iya fita zuwa duniya ka zama Krista na cikin jiki kawai, kuma ba za ka samu wani adawa sosai ba. A wani zance za ka iya yi kamar kowa ma ka je majami'a ranar Lahadi, ka fita ka yi kamar kowa ma ka je majami'a ranar Lahadi, kuma ba za ka samu adawa sosai ba. Amma idan ka fara ɗaukan mataki, sa'an da ka fara rayuwa a bisa tsarin Allah, mutane za su tsargu da rayuwarka kuma ba za su so shi ba, don haka za su yi gaba da kai.
Sa'an da Allah ya kira ni in koyar da magana, ina cikin ɗarika mai ra'ayin bin adinanci wanda bai yarda mace ta yi wannan ba. Kuma ni ban san da wannan ba, babu. Na riga ya ina yin shi kafin su ce mani ba zan iya yi ba. Kuma an ce mani in bar majami'ata. Na samu abin da ana cewa kafan hagu na zumunta. Kuma dukan ɗaukacin rayuwarmu ya kasance ne a bisa wancan jami'ar. Ban ma sai da zan fara gaya muku yadda wancan yake da wahala mani ban zafin da na ji a cikin raina saboda kawai na ji kamar kawai don ina ƙoƙari in yi abin da yana da kyau kuma in yi wa Allah biyayya, yanzu a take na rasa dukan abokanena. Mambobin iyalina sun juya, ina nufin kowa yana tsammanin na haukace kurum. Amma kun san me? Na gaskanta cewa wani lokaci Allah zai yi amfani da mutum ɗaya ya share hanya ma sauran mutane da za su biyo daga baya. Ina tsammani a cikin mata kaɗan da suka taɓa yin wani babban abu, Aimee Semple McPherson, Kathryn Kuhlman, sa'an da na fara yin abin da nake yi, akwai wasu mata kaɗan, amma babu wani abin kwatantawa da sojoji mata da Allah yake yin amfani da su yau. Don haka to idan Allah ya sa ka ka zama mai fara yin wani abu, kun san wanda ya fara yin wani abu, ka tabbata za ka sami adawa. Har ma mutanen da suka kirkiro maganin kashe ƙwayar cututtuka, ina nufin su samu dukan irin adawa. Fitila na wuta, ina nufin kowane lokaci da ka yi ƙoƙari ka yi wani abu mai kyau, ina nufin koma abin da zai taimaki mutane ne, ina nufin sheɗan yana fushi. Ka san me yasa? Ga abin da yasa: ya tsani ci gaba. Kowane irin ci gaba, ka shiga ƙungiyar nazarin littafi mai tsarki na mako, za ka samu adawa daga wani wuri. Wani abu zai zo. Na tuna lokaci na farko da na fara ba da kaina ƙwarai ga ɗaukan lokaci da Allah kowane safe. Ina da yara a lokacin ce waɗanda masu shekaru 'yan sha wani abu ne. Kuma kowane safe zan hau sama zuwa ɗakina, kuma ban yi abincin cin na safe ba, na tafi ɗakina, na yi nazari, na yi addu'a, na nemi Allah. Kuma na tuna ɗaya daga cikin yarana yana gunaguni akan,
To kin gane ba za ki fito daga cikin wancan ɗakin ba ne ko sau ɗaya a wani lokaci?
Na ce, ji, gara ka gode ma Allah cewa ina cikin ɗakin nan. Rayuwarka zai kyau sosai idan mama ta tafi ɗakinta. Zai fi yin kyau sosai idan na tafi ɗaki na, gara ma ka ce mama ki zauna a ɗakinki. Na ce kana ɗan shekara 15 za ka iya sa tsaki a cikin kwano ka zuba madara a kan shi, ba ka buƙata na a can ƙasa sai na jira ka ba. Kuma kana tsammanin shaiɗan bai ta mani ihu a kunne cewa wace irin uwa ce kike? Ka gane, kina tafe-tafe, ke ce wannan, ke ce wannan, ke wata abu daban, ke ba mata na ƙware haka ba ne. To na ta jin wancan har sai da na gaji da shi. To kusa me? Ni ba uwa na haka kurun ba ne, amma ni uwa mai kyau ce. Kuma ni ba mace mai haka kurun bace, amma ni mata mai kyau ne. Haba mana, ka kasance da wani ƙarfe a ranka, ka mayar da martani ɗan kaɗan. Sa'an da na fara tafiya wurin motsa jiki, na soma motsa jiki. Na shekaru 7 ina zuwa gidan motsa jiki sau 3 a sati. Ƙarfe 10 kowane safe. Ina nufi abu ne na miƙa kai babba, na san cewa Allah ya ce mani in yi wancan idan ina son kasance da ƙarfi na ƙarshen tafiya na na uku. Don haka lallai ina yin shi bisa biyayya da Allah ne. To yanzu ina yin shi na shekara 11, kuma ina da mai horaswa da yake zuwa gidana yanzu, yana da sauƙi, amma na tuna ɗana wanda shi ke shugabantar dukan aikin sadarwarmu kuma yana kan dukan abubuwa na jiha. Ɗanmu ɗayan kuma shi ke kan abubuwa na ƙasashen waje. Kuma wani rana ɗaya yana son in wani abu. Kuma ranar motsa jikina ne, sai na ce a'a, ba zan iya yin wancan ba. Ya ce sai kowa sun gina rayuwarsu akan tsare-tsaren aikinki na motsa jiki ne. Na ce i. Saboda zan yi shi. Zan je in motsa jiki. Kuma kun san me? Idan baka tsaya daram da niyya akan abin da za ka yi ba, wani zai ɗauke shi daga gare ka. Me yasa? Me yasa ba za mu iya yin abin da muke so mu yi ba wani lokaci? Ba sai kullum mu dinga yin abin da kowa yana so mu yi ba. Me yasa sana canza lokacin da na tseda domin kaina, ka canza lokacin da ka tseda domin na. Markus Sura 10 aya 29 da 30.
Oh, ina ƙaunan wannan. Yesu ya ce, hakika ina gaya muku, babu ko mutum ɗaya wanda ya bar gida, ya bar ‘'yan uwa maza ko ‘'yan uwa mata ko uwa ko uba, ‘ya'ya ko gonaki saboda ni, kuma saboda bishara, wanda ba zai karɓi riba sau 100 a lokaci na rayuwarsa na yanzu ba. Tsaya tukunna kafin ku yi tafi. Gidaje da ‘'yan uwa maza da ‘'yan uwa mata, uwa da uba, ‘ya'ya da gonaki da tsanani. Whoops. Ƙwarai kuwa, ko menene da ka bari? Allah zai albarkaci tuɓe safarka, amma zai zo da shan tsanani ne. Kana cewa, to menene wannan? Bari in ga maka, sa'an ka bunƙasa kuma ka albarkatu, mutanen da zaka so su yi maka farin ciki domin shi za su ji haushi. Yana da wuya sa'an da Allah ya yi wani abu domin ya albarkace ka, kuma za ka so ka iya faɗa ma wani, kuma ba za ka ma iya samu wanda zai yi maka murna kuma ya ƙi jin haushi ba. Kuma ka san me nake gaya wa mutane? Kada ka taɓa son abin da wani yake da shi idan ba ka so ka yi abin da suka yi suka same shi. Amen.
Dole ya kasance maki da kyau. Oh.
Ina ƙauna abin da manzo Bulus ya faɗa, daga yanzu zuwa gaba kada wani mutum ya dame ni. Ina ɗauke da hatimin Ubangiji Yesu Kiristi a cikin jikina. Amen. Ina farin ciki. Muna shan wahala na mugunta ne a dalilin dukan mugayen mutanen da ke cikin duniya. Muna yin rashi, rasa daraja, rasa abokanai, rasa ayyuka, gida, kuɗi, abubuwa daban-daban. Amma ko da menene shi ɗaya ɗauka, Littafi Mai Tsarki ce a bayanai zai sake mai da shi riba bakwai kuma. Ina nufi yana irin yi mani kamar sa'an da ya ɗauki wani abu yana sa mu a matsayi na ƙaruwa. Na gode, yanzu zan sami riba nashi bakwai. Ina nufi Ayuba ya kasance da matsananciyar wahala, amma a ƙarshe ya sake samun ninki biyu na kowane abin da ya rasa. Littafi Mai Tsarki ce sa'an da mun kasance da rashin adalci, Allah zai baka ninki biyu domin damuwarmu na da, ninki biyu saboda wahalarka. Kuma ban san cewa Allah ya yi wancan a cikin rayuwata ba, zan iya aikata shi akan fefa, amma na san cewa rayuwata ta inganta sabili da abin da na fuskanta fiye da yadda zai zama da ban fuskance shi ba. Kamar yadda na ce, ba zan iya aikata wancan ba ƙwarai akan fefa, amma nawa daga cikin ku kuka sani cewa waɗansu daga cikin abubuwa masu wuya da kuka biyo ta ciki a rayuwa a gaskiya sun juya sun zama abubuwa mafi kyau da ya taɓa faruwa da ku? Duba wancan, duba wancan, mutane masu hikima kake da su a nan, Pastor Joel. Sun gane shi. Idan kana da hikima haka, to ba sai na sake zuwa ba. Ina wasa ne, ina son shi a nan. Muna da damar amincewa da Allah. Ko da menene muke fuskanta, muna da damar amincewa da Allah. Dukan abubuwa suna yin aiki. Dukan abubuwa. Dukan abubuwa suna yin aiki. Ba dukan abubuwa ne suke da kyau ba, amma dukan abubuwa suna yin aiki su yi kyau ga waɗanda suke ƙaunan Allah, waɗanda aka kira su bisa manufansa, waɗanda suke biɗan nufinsa. Kuma bai faɗa haka a cikin wancan ayan ba, amma ya faɗe shi a sauran wurare da yawa. Kuma da waɗanda suka amince da shi. Kada ka taɓa ɗora wa Allah laifi saboda mugunta da zunubin da ke cikin duniya. Kuma kada ka yi ƙoƙarin yin rayuwarka kana cewa me yasa Allah, me yasa? Kama ya gurbin wancan da yawan Allah na amince da kai, na san kana da kirki, kuma na san wannan zai aiki kyau. Amen. Ka ba wa Allah babban yabo.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.